Wa sahbihi wa man wala. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, yana daga cikin abubuwan da ake ije dukkan wata damuwa da take damun ɗan adam, sawa'un ta al'amarin duniya ne ko na al'amarin lahira ne, dukkan wani abu da ya gagari ɗan adam, dukkan wata masiba da ta tunkaro shi, dukkan wani abu da yake dugunzuma shi, inda ake gamawa da shi a markaɗe shi shine sallah. Sallan nan tana da girma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallan nan girmanta ya kai sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga duniyar nan da muke ciki, aka ɗauke shi, aka ɗaga shi har sama, sannan aka miƙa masa alƙawalinta. Sallan nan ita ce alƙawalin da yake tsakaninmu da mu da Ubangiji. Idan muka tsayar da ita, ba mu tozarta ta ba, muka yi ta yadda take, Allah Maɗaukakin sarki zai samu aljanna. Sallan nan, kamar yadda Sayyidina Ali ke faɗa, ita ce amanar da sama da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗaukar ta duk da girmansu, ɗan adam ya karɓa. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Dan adam ya ɗauka. Wannan ita ce amanar da take tsakanin mu. Saboda haka duk lokacin da wani abu ya duguzuma ka, rayuwa ta kunci, abubuwa ya dame ka, abubuwa suka rincaɓe ma, ka rasa menene, inda kake samun hutu shine a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya tabbata, idza hazabahu amrun badara ila salah. Duk lokacin da abubuwa na duniya suka ci kurkuɗe, suka dame manzon sallama, abubuwa suka yawa, kawai sai ce Allahu akbar. To shikenan, komai kuma ya tafi, komai ya tafi. Idan ma ana zaune, abubuwa sun ji, duk abubuwa na duniya sun yi nauyi, manzon sallama sai ce da Bilal: arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu da sallah. To mafi yawanci mu muna sallah ne mu ce mun sauke nauyi, na yi ai alhamdulillah, na sauƙi, na yi sauƙi. To su ba haka suke sallah ba, su a cikin sallah suke samun hutun in sun shiga ciki. Me yasa suke samun hutu buwa samu? Saboda idan suka shiga, komai na duniya sun ajiye shi, sun san ganawa suke da Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da kake ganawa tsakaninka da kai da Allah, gaba ɗaya zuciyarka idan da gaske tana can wajen, to ba abin da kake gani sai girman Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki. Saboda haka mutukar kana ganin girman Allah Maɗaukakin sarki, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ɗan adam ya fi kusanci tsakaninsa da shi da Ubangiji lokacin da yake sujada, saboda haka kana hararo wannan kusancin. To saboda haka lokacin da kai ƙasa, duk wata damuwa ka kake faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, saboda haka zaka ji cewa a cikin zuciyarka wannan abin ba komai ba ne, ya riga ya tafi. Domin duk abin da ya zafi, in ji Bahaushe, maganinsa Allah. To da ka tsaya a nan wajen tsakaninka da kai da Ubangiji, mutukar da gaske sallah kake yi, wallahi al'azim wannan abin ya riga ya tafi. Ɗan uwa, khushu'i a cikin sallah da tsantsani a cikin sallah da tunanin ya ake yin sallar shi yake sa ɗan adam ya samu wannan martaba. Shi yasa mai Ahlari, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa sallah tana da haske mai girma, babu mai samun sa sai masu khushu'i. Yace idan ka zo zuwa sallah, ka cire zuciyarka da komai daga duniya da abin da yake cikinta, ka shagalta da wato munajaci da ka tsakaninka da kai da Ubangijinka wanda kake sallah saboda fuskarsa. A wani wajen kuma yake cewa kada ka bar shedan yayi wasa da zuciyarka, ya haramta ma samun zaƙin sallah, ya toshe zuciyarka, ya zama abin da ake nema na sallah baka same shi ba. ‘Yan uwa, dukkan mutumin da yake sallah ya miƙa komai nasa zuwa ga nan, to ai komai ya riga nasa ya shi. Imam al-Ghazali, Imam al-Qurtubi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, suna tattauna akan wannan abu, suka ce sallah ta fi azumi ba da abin da ake nema.
Suka ce domin ita shi azumi ka hana baki, ka hana farji ne kawai. Amma ita sallah gaba ɗaya komai yana cikinta, ba ka magana, komai naka ya tafi, idanuwanka komai, ba wani abu, komai, duk wata sha'awa ka komai taka an cire ta, ta koma ta tafi. Sadaka tsakaninka da ke da Allah. Saboda haka wannan abin ba ƙaramin abu ba ne. Amma ba ƴan uwa, mu za mu ringa gyara sallan mu. Domin mafi yawanci muna sallah ba abin da muke yi kawai sai dai an yi ruku'u mun yi ruku'u, an yi sujada mun, kamar yadda dungura ce kawai dan adam yake, ya tashi ya fita shikenan, babu wani abu. Irin sallar da ake faɗa idan mutum ya gama kawai a naɗo a wullo masa kayansa, mafi yawanci ita muke. Yanzu mafi yawanci da zaka tambaye mutum ila hannu ka ce je malam me ya karanta a sallar asuba, sai ga mun kasa gane. Yanzu wannan sallar da muka gama da zaka tambaya ka ce raka'a ta farko mai malam ya karanta, raka'a ta biyu mai, sai ka kasa ganewa cewa mai dan adam ya gane cewa abin da aka yi a cikin sallah. Abu Hurairah yake cewa da zaka tambaye ni manzon sallama a jere ka ce baka wata guda me ya karanta rana kaza, sai in kawo ma shi. Me yasa za a yi wannan? Saboda sallar ya halarto ta, ya san yadda take yin ta. Ɗan uwa, irin wannan sallar fa ba wai kawai sahabbai da tabi'ai muka ke karantawa suna yi ba. Wata rana ina ba wani wan mahaifina labarin abin da na karanta akan Suleiman bin Yasar, sai ya ce Umar, na ce na me ce mun ga wannan a aikace. Ya ce akwai wani malami daga cikin malaman Ciroma ya faɗa min, na manta sunansa wanne ne, ya ce shi ne limamin mu a lokacin a ƙofar bai. Ya ce Sarki Abdullahi ya taho daga wajen gari, ya ce zai yi zage zai koma. Ya ce da bushe-bushensa na sarki da kaɗe-kaɗensa ana sallar azahar. Da ya taho kamar zai zage, saboda haka sai Allah ya ɗauke shi, sai aka fasa kawai, sai aka miƙe aka yi bakin kasuwa, sai a fita ta makwarari a koma gidan sarki. Da aka gama sallah sai ake faɗa wa liman, aka faɗa malam, aka ce da shi ai Allah ne taimake mu, da ta nan za a yi ma sarki kamar an yi fara yau nan. Sai aka ce da fadawa a koma, aka miƙe aka yi can. Sai ce mai faru? Sai aka ce ai sarki ne ya shige. Ce wannan sarki? Aka ce Sarki Abdullahi. Ya ce ta ina? Ta nan wajen. Ya ce kun ji bushe bushensa, kun ji shi? Suka ce eh. Da gaske? Aka ce eh. Ya ce sarkin? Aka ce eh. Ya ce to duk wanda ya san sarki ya shige sake sallah. Duk wanda ya san sarki ya shige sake sallah, domin bai sallah ba. Shi bai san ana yi ba, bai san wannan bushe-bushen ba, bai san wannan tambarin da ake bugawa, duk bai san wannan abin bai da sallah. Su da ka ƴan uwa, haka ake son sallah, ba wai ta ba, haka ake so. Kai ma lokacin da ka tsaya ka mayar da kanka zuwa ga Ubangiji, kai ƙoƙarin halartowa sosai, za ka ji wallahi sallar ka tafi baka abin da kake nema fiye da da, kuma za ka fi jin daɗi a cikin zuciyarka. To ƙoƙari ake yi, ai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙarin ya za a yi ka yi irin wannan sallar. Idan ka yi ta, yayewa ce ga dukkan komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya raka'a guda biyu baya zancen cuta a cikinsa, Allah zai kankare masa zunuban da ya gabata na zunuban abin na rayuwarsa. Duk zunuban da kai na rayuwarka tsakaninka da kai da Ubangiji, mutukar kai sallah raka'a biyu ba ka zancen zuci a cikinta, an gama da su. To irin wannan sallah ake. Idan za ka yi sallah da irin wannan ma'anar, to duk wata bala'i, duk wani abu ya taso na duniya, ba kuma ba ne, ka riga ka gama shi da shi. Allah ya ba mu ikon gyara, Allah ya ba mu ikon kula da ibadanmu. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya cire rabon shedan da yake cikin zuciyarmu da yake hana mu halarto sallar. Allah ya sa mu santa yadda take, mu ringa yin ta kamar yadda take. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya karɓi ibadanmu. Allah madaukakin sarki ya daga darajar mu. Allah ya datar da mu daga dukkan wani alkhairi da yake cikin wannan watan da dukkan wani alkhairi na duniya da lahira. Allah ka datar da mu. Allah, dukkan wani abu na sharri wanda muka san shi da wanda ba mu san shi ba, Allah ka ije mana shi. Allah Ubangiji madaukakin sarki, Allah ka ije mana shi. Allah ka ije mana shi. Iyayenmu Allah ka yi musu rahama, waɗanda suke da rai kuma Allah ka inganta lafiyarsu. Idan tasu ta zo da tamu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana sutura duniya da lahira. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci iyalinmu, ka albarkaci ƙasanmu, ka albarkaci garinmu, ka sanya albarka a duk inda muke. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.